Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haƙuri wanda bai da magani sai Allah muke bata, amma kamar ziga ta muke yi, sai faman kuka take yi kawai, ba ta sauraron mu. Dadi da ke zaune ya riƙe haɓar shi da hannayen shi biyu yana ɗan bubbuga ƙafar shi a ƙasa a hankali. Da gani yana cikin tashin hankali sosai. Ya ce, kin ga abin da nake faɗa miki kenan, amma kin ƙi ganewa ke. Yanzu ga abin da kika shuka wa kanki da hannunki saboda son zuciya irin naki. Ba ta sauraron shi, duk tana jin shi sai kuka take yi. Bayan ɗan tsawon lokaci ɗakin ya tsit, ba mai magana a cikinmu. Kowa zuciyar shi da abin da take saƙa mishi a ran shi. Dadi ne ya furzo da iska daga bakin shi tare da miƙewa tsaye ɗan jiyo inda nake zaune a takure a waje ɗaya. Ya ce, ki tashi in mai da ke gida ki huta haka nan kuma. Na ce da na so, sai an jima na tafi. Ya ce a hasale, me za ki tsaya yi a nan? Kina fama da kanki haka, ki tashi mu tafi ki huta haka nan. Dole na miƙe ba don na so ba, na bi bayan shi muka fice tana kallon mu. Na yi musu sai da safe. Tafe muke ba mai iya magana a cikinmu, kowa nashi ya ishe shi. Ya ce ina ganin zan fita da Sa'ade zuwa waje a duba ta a can. Na ce yana da kyau hakan. Mun yi shiru, can ya ce yaushe ne kike expecting ɗin haihuwarki ne? Na ce nan da new month in Allah ya kai mu. Ya ce okay. Zan dai san abin da za a yi kafin tafiyar nawa. Daga haka muka shiga gida. Ranar na kasa yin barci, sai faman tunanin makomar anti nake, duk da na ga ta fara samun sauƙi amma hankalina bai kwanta ba sosai. Shirin tafiya ya musu cikin kwana 3 suka ɗaga ya fice da ita waje. Yaran gabaki ɗaya suna wajena. Abinka da yaro, su ba abin da ya dame su, sai daɗinsu suke ji kawai. Ina matuƙar ba su kyakkyawar kulawa a gidan, duk da part ɗinta yana a rufe bai hana mu kular mata da shi yadda ya dace ba. Watansu ɗaya da kwanaki suka dawo, ta samu sauƙi sosai don tana tafiya da ƙafarta. Mun yi murna sosai da ganin haka. Sun dawo washe gari kamar su ake jira su dawo na shiga wurinta. Na zauna da ƙyar tare da cije leɓe na ina mata yaya jiki. Ta amsa min da alhamdulillah, yaya ƙoƙari Rama? Na ce kai ba anti, ƙoƙarin me kuma? Can na ji ciwon mara da ke damuna tun asuba ya motsa min sosai. Na lallaɓa na kai kwance ko zai bari. Ta ce yaya dai Rama? Na ce sai a hankali anti. Jiya na yi tiyata ne shi yasa na gaji. Ta yi murmushi ta ce ai sai ki samu hutu haka nan. Ban jima ba na bar ɗakin na koma na kwanta. Kwanciyar bai min daɗi ba, wai na yi wanka kamar kada na watsa ruwan, da ƙyar na fito ban ɗakin. Waya na ɗauka ta a ƙasa. Sai dai Allah ya kawo min yarinyar da ke tare da ni Aisha, ita ce ta taimaka min ta miƙo min. Na nemi Zara ta zo ta taimaka min. Bata jima ba ta shigo gidan, ba mu ɗauki wani dogon lokaci ba Allah ya taimake ni. Na sulluɓo yaro babba, za ka ce ba ni na fitar da shi ba a jikina. Fari ne sol da tsayi irin na uban shi, komai na halittar shi na daɗi ne, farin ne kawai ya kwaso nawa. Sai alhamdulillah Zara ke faman faɗi tana cewa lallai daɗi ya yi aiki a nan Rama. Kin san an ce wanda yaro ya biyowa shi ne ya fi morewa. Na ce ni dai gyara ni da shegen surutunki. Ta ce ai gaskiya nake faɗi ba wasa ba. Yanzun kan aiki ya ganki. Dan ba a yi ba yanzun za a fara a gidan nan. Ta ɗaga yaron da ke ta tallara kuka ta ce bawan Allah, Ubangiji ya sa ka shigo da ƙafar dama ka tafi da ƙafar dama. Allah ya kare mana kai daga sharrin shaiɗan, dabba ko ƙwaro, mutum ko aljan. Na ce amin Zara. Dan na ji daɗin addu'ar ta ga yaron sosai. Ba ta yi ta kaina ba, ina zaune a ƙasa sai da ta yi wa yaron duk abin da ya kamata a yi ma yaro ta dawo kaina. Har wanka sai da ta yi mana. Ta kuma koya min yadda zan kula da kaina ba sai wani ya yi min ba. Ta gyara ɗakin tsaf, ta yi komai, ta naɗe yaron a cikin shawl tana saka ƙamshi a ɗakin. Sai ga daɗi ya shigo kamar an jefo shi ne. Ganin da ya mana sai ya shiga mana kallon zargi kamar yana tuhumar mu ne. Ta ce da shi barka da shigowa daɗi. Ga baƙo nan yana taranka. Da sauri ya ƙaraso bakin gadon yana mamaki ya ce wai da gaske kuwa haihuwa Rama ta haka salin alin? Na ɗan harare shi na ce ka ce salin alin mana tunda ba a gabanka na sha wahala ba. Ya ce yanzu antinki ta ce da ni baki daɗe da barin wurinta ba ai. Kuma bata ce da ni kina fama da naƙuda ba. Zara ta ɗauko yaron ta miƙa mashi. Sai tanɗar baki yake ya daɗe a tsaye da shi da alama addu'a yake mishi. Na ɗaga kai na kalle su na sauke wani irin ajiyar zuciya wanda ni kaɗai na san irin abin da na ji a raina. Ya miƙa wa Zara yaron yana faɗin Allah ya raya mana Muhammad Mustapha.
Na gane, yaron ya ci sunan alhajin shi kenan wato. Yana fita Zara ta ce, kai Rahama, Allah na tare da ke wallahi, ki ji ikon Allah, babu wanda ya fara shigowa ɗakin nan sai mahaifin yaron nan. Murmushi kawai ne mata, Dadi na fita sai ga Gajiya da Aisha sun shigo da murnar su suma. Suka min barka tare da fatan Allah ya raya mana. Dadi bai shiga fat ɗin shi ba, ya wuce ya faɗa wa Anta, sai wurin Zulfa ya faɗa mata. Ta ce Allah ya raya. Yana faɗa wurin Hindatu. Yana faɗa mata Rahama ta haihu, sai cewa ta yi me ta haifa. Ya ce wanda ke faɗa miki. Ta ce namiji kenan, ya ce shi ta haifa. Ya gane nufinta bai tsaya ba ya fice abin shi. Sai dare Zara ta bar gidan, ta yi min ƙoƙari don ita ta ba wa yaron Zamzam ya sha da dabino, ta ƙara shafe shi da mai. Ta naɗe shi ta sa aka haɗa min ti mai kauri na sha. Har ta wuce babu wanda ya shigo daga cikin matan gidan. Ita dai anti na san yanayin jiki ne ya hana ta shigowa ɗin. To sauran ne dai ban san dalilinsu ba na ƙin shigowa duba ni. Ban damu ba don dama na san za a rina ai. Su Gajiya da Aisha da Atika ke ta zarya a faɗin, sai dare sosai Gajiya ta wuce wurinsu. Mu kuma muka kwanta mu huɗu. Mu kuma muka kwanta mu huta. Dadi ya shiga buga wa mutane waya yana sanar da su ƙaruwar da ya samu a gidan shi. Hindatu na zaune a gefen sai cika take tana batsewa. Zai buga wa wani ɗan uwansu ne ta ce kai haba me ya haka wai kamar yau ne faru ɗin samun haihuwa a gidan nan wai. Sauƙin abin da ya yi ba yau ne aka fara haihuwa a gidan ba, kafin ta haifa wasu sun haifa ai. Ya ce i kuma kowa nasa ya sani ba, don haka dole a taya ta murna. Ta tashi daga juya ta zama daidai da kowa a gidan. Yau gori ya ƙare a kanta. Kallon mamaki take mishi, don tun da take min gori bai taɓa magana a kai ba sai yau da ya bata amsa a hakan. Munafunci ne ai dama ka iya, a kanku kuma yake ƙarewa ai. Inda ake son samun ɗiya maza, can ake daddagewa ai. Dariya ma maganar ta ya bashi ya ce ke kaɗai haukarki dai baya ƙarewa wallahi a duniya. Shi kuma wannan ɗan jinjirin da ya shigo duniya yau har an fara da shi kuma ni mai ruwana da wani jinjiri, ban dai yarda a fifita shi ne akan nawa ba wallahi. Ya ce wannan kuma Allah kaɗai ya isa ya yi shi ba wani ba. Haka ranar suka kwana ba wani ɗaukin dawowa da take na taron miji a wurinta. Washe gari Mama Laraba ce ta fara bugo mana ƙofa, muka tashi lokacin na yi wanka na koma na kwanta har na fara barci kuwa. Nan ‘yan uwa da abokanan arziki suka fara shigowa yin barka, gida ya cika da ‘yan barka. Wasu na fita wasu na shigowa, zuwa azahar sai ga mahaifiyar Fatima matar mai gari ita da Atu sun iso. Na yi murna sosai da ganin su. Nan kula da yaro ya koma hannun Atu, mama kuma tana kula da ni da yaron duka. Atu ce ta ɗauki yaron ta kai wa anti shi har ɗakinta ta karɓe shi da murnarta, tana mai jin daɗi inda yaranta suka liƙe da ni a ɗakina. Ƙarfe 5 sai ga kayan abinci iri-iri ana shigowa da shi gidan. Daga gurin Abba mahaifin anti. Ya turo min da shi kyauta na gwaninta ya min. Rashin sani, ganin an shigo da kayan fat ɗina kawai ya sa Hindatu ta da fitina wai don me za a kawo kayan a ɗakina. Allah ya sa Mama Laraba na gidan ta ce haba Hindatu, me ya kawo haka ne? In ana zaman lafiya ai kuma sai ku sai abin da ya dace ku bayar ko tunda ƙaruwa kuka samu. Ta ce ƙaruwa dai ta samu ita kaɗai. A haɗa da ni? Saboda cin amana ita da ta haihu ai ita ya sayowa don tana ‘yar gwal. Yana shigowa ya samu tana wannan hayaniyar haka ya ce wai akan me ake wannan fitina haka ne don Allah a gidan mutane, ga gida kuma da mutane. Mama Laraba take mayar mai cikin mamaki ya ce kaya, wasu kaya kenan? Sai ya tambaya a cikin mamaki. Ta shiga lissafo mishi abin da Hanne ta ce mata ta gani ana shiga da shi ɗin. Zai yi magana kenan sai ga mai gadi ya iso yake cewa Alhaji, saƙon nan an shiga da shi wurin Hajiya Rahama daga Abba mahaifin Hajiya, ya ce a bawa mai jego ta yi amfani da su. Ya ce to kin ji, ni ban ko san abin da ke faruwa ba, daga Abba ne ma alherin ya shigo mana. Idan kina so ai sai ki ɗiba ki ci albarkacin su. Ta ce a tsiwace Allah dai ya kiyaye wallahi na fi ƙarfin na tsaya cin albarkacin kishiya ko ɗan kishiya. Ya ce to ko sai ki rufe min baki dan ba na son fitina, ina cikin farin ciki da abin da ya same ni kuma. Mama ta ce kai yaran nan dan Allah ku bar irin yin haka, yanzu me kike wa sababi a nan, ko da a ce ɗan nan ne ya sayo, ai sayowan ne ya kama ko? Ai ko yanzu wa ya sani?
Don abin haɗin baki a yi zalunci ba yau aka fara shi ba a gidan nan. Mama dai da ta ga ba ta da niyyar fahimta ta wuce ta ƙyale ta kawai. Muna ɗaki gajiya ta zo mana da labarin abin da ake ciki. Na ce Allah sarki, yanzu Abba ne ya ba da wannan kayan haka aka kawo min duka. Suke tambaya ta wani Abban ne ke da abin alheri haka? Na ce mahaifin anti ne. Sai mama ta ce ikon Allah, mutum mai karamci haka da shi, ba don wannan halin da Sa'ade ta ɗauka ba, ai sai na ce ta biyo shi ne ga alheri, amma ina ta ɓata rawarta da tsalle wallahi. Nan suka shiga hirarta, ban ji daɗin hirar ba har a raina, don ni har yanzu ba na ganin laifinta a komai wallahi. Sharrin shaiɗan ne ya kai ta ga wannan halin ko halin da take ciki, ya kamata a tausaya mata ai, ba a shiga aibanta ta ba, a manta da halarcin da ta yi a baya. Sai da daddare Dadi ya shigo ya duba saƙon kayan Abba ɗin ya yi godiya, yake cewa a buɗe komai a yi amfani da shi. Na ce duk da haka Dadi, gara a buɗe ai a raba a ba kowa ya fi, tunda ba ni kaɗai ba ce a gidan. Don ko madara da Milo manyan gwangwani ne har guda uku, ga katan-katan ɗin sabulu da omo mai yawa. Amma sai Dadi ya ce a'a ku ya ba, ki bar shi a nan tun daga mutane da yawa a wurinki, ba sai na sai wani ba. Hajiyan Dadi da kanta ta zo ganin jaririn, take cewa ta zo ne ganin mai gida tunda an wa mijinta takwara. Wannan ne karanta na farko da ta shigo fat ɗina, sai kallon fat ɗin take yi ko'ina tana yaba ɗan tsarin da aka yi mashi. Ta kawo mana turamen zannuwa masu tsada guda uku da kayan bebi, ta ce a goya mata mijinta da shi. Nan dai aka shiga murna da godiya, ta miƙe tana faɗin bari na leƙa ita wannan mara hankalin da ta hallaka kanta da kanta. Yarinya ana murnar kin samu lafiya sai ki biye wa son zuciya ki cuci kanki akan baƙin kishi. Oni kowa dai ya shigo sai ya zagi anti maimakon a tausaya mata. Ba na jin daɗin irin kalaman da suke yawan yi mata. Ina mai roƙon Allah da ya ba ta lafiya. Sai nake ganin kamar ni kaɗai ce ke tausaya mata yanzu don kowa ya fita bayanta. Suna aibanta ta. Mutane sun manta da cewa ƙaddara yana iya faruwa a kan kowa. Sai da Hajiya ta bar gidan na saka hijab ɗina na ce zan tafi duba anti. Na samu yau ta ɗan fito falon ta zauna tana kan kunun da aka dama mata don mahaifinta ya aiko mata da wata ‘yar uwarsu tana zaune da ita. Tana gani na ta ce a sanye, Allah sarki Rama kin fito ne? Ga shi ni ban iya zuwa duba ku ba amma Atu ta kawo min ɗana jiya na gan shi ai. Na yi murmushi na samu waje na zauna ina cewa anti yaya jikin? Ta ce jiki alhamdulillah. Yau ba gashi har na fito falo ba. Na ce haka ne dama da sannu sauƙi ke shiga jiki. Yana bi a hankali, ai ba kamar ciwo da kan zuwa wa bawa a lokaci ɗaya ba ne. Kina dai bashi yana sha ko? Na ce i anti idan akwai. Akwai, na dan ji Atu na magana wai za ta haɗa min ganyen shuwaka da zogale da gwanda a dama kunu da shi. Sai kuma wai wake da za ta dinga dama mana kunun shi. Ta ce ki daure ki sha yana da kyau sosai ga sabon haihuwa don yana wanke nono ya kuma ba wa bebi lafiya. Dan zai yi kashin duk wani dattin da ke a cikin shi. Gashi ni ba na iya yin komai yanzu ta kaina nake yi, ai da ni ce mai kula da hakan gare ki. Na ce na sani anti Allah dai ya baki lafiya. Ta ce amin Rama, sai ki kula sosai da jikinki. Dan 'yan kwanakin nan shine jegon da ake son mace ta yi. Na ce to anti. Ta ce ya ce yaron sunan alhajin shi ya saka mai, ya yi kyau hakan ai. Ya yi kyau ai hakan don daraja mai sunan. Ban daɗe sosai ba na miƙe ina cewa da ita sai an jima, ina fita ta bi bayana da kallo, ita kaɗai ta san irin abin da take ji a ranta. A lokacin ina kaiwa korido na haɗu da course mate ɗina sun zo min barka suka shiga zuba min sharri. Wai ko har na fara shiga turaka ne. Muka shiga ciki muna raha da su nan suka samu Sa'adu da mama a falo suka zauna ana gaisawa da su. Sun yaba ƙwarai da kyawun baby ɗin suna ta mana fatan alheri. Sai dare na samu kaina na ɗan huta don mutane sun rage shigowa a gidan. Ina daga ciki sai ga Aisha wai na zo ga Anti Zulfa ta shigo gaida ni. Na saka hijab ɗina na fito daga ɗaki tana tsaye ta dafa kujerar da ke daga ƙofar ɗakina. Na ce, "Maman baby ke ce?" Ta ce, "I, ban samu shigowa ba." Na ce, bari dai yanzu. Na ce dai bari yanzu na leƙa ku. Ta ce, to barka Allah ya raya. Na ce amin kawai. Aisha ɗauko mata yaron ko? Ta ce idan yana barci ne a bar shi kawai ai wata rana za mu gan shi. Na ce Aisha ɗauko shi mana. Ta miƙe ta shiga ɗauko shi. Na yi mata haka ne don ta san ga Allah na dogara. Don ita da ta haihu muka je barka ƙin ba mu bebi aka yi kada mu yi mata magani wai.
Aisha ta fito da baby ta miƙa mata, sai da ta razana ganin kamar su da Daddy da ta yi kamar ma har ya ɓaci sosai da mahaifin shi, don har ɗan ɗigon da Daddy ke da shi, shi ma yaron yana da shi daidai inda na Daddy ɗin yake a fuskar shi. Bata daɗe da ɗaukar shi ba ta miƙo shi tana cewa, "Allah ya raya mana." Aka amsa mata da amin ta fita, kowa ya bi ta da kallo. Ni dai ban yi magana ba da ta fita, don ba halina ba ne damuwa da zancen wani a bayan shi. Don haka ina jin an shiga gonarta na miƙe na shige ciki abina, na bar su suna yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.